Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ko za mu iya sanin sunan malamin?
To, sunana Fatima Batula Baba.
Mun san cewa Imam Sayyida Zahra salamullahi alaiha ita ce mahaifiyar Imam Hussein alaihi salam. Ko za ki iya faɗa mana wace ce mahaifiyar Imam Hassan al-Mujtaba?
To, mahaifiyar Imam Hassan al-Mustapha ita ma duk ita ta haife su duka yaran Sayyida Zahra alaihi salam.
Kin tabbatar?
Na tabbatar.
Kina da hujja akan haka?
Ina da hujja saboda ita ce mace mafi soyuwa kuma mafi daraja a duk mata, a cikin mata ma baki ɗaya ta fi kowace mace daraja. Duk wani darajar mata daga ita ake samu. Sayyida Zahra na daraja, shi yasa ta haifi yara masu daraja.
Masha Allah, mun gode.
Na gode.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ko za mu iya sanin sunan malam?
Ba malami ba ne, almajiri ne, Musa Muhammad Malali.
Masha Allah. Ko za ka iya faɗa mana wace ce mahaifiyar Imam Hassan al-Askari?
Mahaifiyan Imam Hassan al-Askari. Gaskiya ban san sunanta ba.
Mahaifiyar Imam Hassan al-Askari.
Mahaifiyar Imam Hassan al-Askari, gaskiya na manta sunanta.
Ka tabbatar?
Na tabbatar.
To, shin ko za ka iya gaya mana wace ce mahaifiyar Imam Hussein alaihi salam?
Mahaifiyar Imam Hussein ita ce Sayyida Fatima Zahra alaihi salam.
To, amma ka san wace ce mahaifiyar Imam Hussein alaihi salam, amma kuma baka san wace ce mahaifiyar Imam Hassan al-Askari ba, ta yaya haka zai yi?
Ba wai ban sani ba ne, da gaske na manta ne.
Ka manta?
Insha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Da farko za mu so mu ji sunan malamin.
Sunana Asiya Suleiman Bala.
Masha Allah, shin ko za ki iya gaya mana me kuka zo yi a wannan wuri yau?
Mun zo taron murnan auren Sayyida ne da Imam Ali alaihi salam.
Ko za ki iya gaya mana irin farin cikin da kike ji a irin wannan rana?
Gaskiya irin farin cikin da nake ciki ba zai faɗi ba, don ina cikin farin ciki sosai.
Shin ko za ki iya gaya mana muhimmancin wannan rana?
Gaskiya ranar nan yana da babban muhimmanci saboda ranar ne aka ɗaura auren Imam Ali alaihi salam tare da shugaban matan aljanna na Fatimatu alaihi salam.
Insha Allah, ko za ki iya gaya mana wanda da waɗanda da waɗanda kike so ki gaisar a wannan rana?
A farko ina gaishe da babana, sannan kuma ina gaishe da mamana da sauran 'yan uwa baki ɗaya.
To insha Allah, insha Allah, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Malama, assalamu alaikum.
To, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ko za mu iya sanin sunan malama?
Sunana Hassana Yakubu Muhammad.
Masha Allah. Ko za ki iya faɗa masu kallon mu dalilin zuwanki nan wurin ko kuma dalilin tara mutane a nan wurin?
A'udhu billahi samiu alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi tayyibin tahirin. To, ni ce shugaban wannan halka na Zakzaky. Kuma wannan taro na aure mai daraja, taken taron namu kenan. Aure mai daraja, auren Amirul Muminin Ali alayhi salam da Sayyida Zahra. Shine muke gabatarwa a irin wannan rana na yau.
Masha Allah. Ko za a iya faɗa masu kallon mu mahimmancin wannan rana?
Mahimmancin wannan rana ba ga musulmi ne kaɗai ba, ga dukkan al'umma ne, saboda shi ne tushen al'umma. Duk wani rayuwa da za a yi a ce ɗa da uba, kowane ƙabila suna taƙama da aure ne. Kowane ƙabila ba ta son a ce ɗan uwa ko uba a ce wannan 'ya'yan gidan shegu ne. Saboda haka kowane ƙabila tana da aure. To kuma wannan auren shine sila na kowane ɗa mai muhimmanci. So akwai addinin musulunci, kin ga in mutum ya musulunta ai ba a sake ɗaura mai aure. To shine muhimmancin shi kenan a rayuwar ɗan adam.
Ko za ku iya faɗa masu kallon mu irin farin cikin da ke ji a wannan rana?
Kai, farin ciki kam, wannan taron namu karo na 13 kenan. Lokacin da za mu yi karo na biyu, mun fara 2009. So lokacin da za mu yi karo na biyu sai muka je ma Said Hafizahullah da wannan magana. Muka gaya mashi cewa gashi mun zo wurin a karatu, kuma sai muka ɗauka mun yi karo na ɗaya, yanzu za mu yi kashi na biyu, muna roƙon su Said su zo mana. Sai Said ya yi shiru haka, sai ya ce a halin gaskiya shi bai ma taɓa jin an yi wannan taron a duk duniya ba.
Masha Allah.
Mu ne na farko kenan. To muna maku fatan alheri. So a kowane lokaci in ina wannan taron, gaskiya bana iya nuna farin ciki na. Farin ciki na kawai alhamdulillah. Mun gode ma Allah.
Masha Allah, gashi ma muna iya gani a fuskanki. Shin ko za ki iya faɗa mana da suwa da suwa da suwa kike so a gaisar miki a irin wannan rana mai muhimmanci?
So.
To, a wannan rana mai muhimmanci shine babban gaisuwa ta ga shi shugabana. Allah ya ƙara mashi lafiya, Allah ya ƙara tsare shi daga dukkan shedanu, ya kuma gaggauta kwatan mashi haƙƙin shi ya je ya nemi lafiyan shi. Sai kuma jinjina ga dukkan sharifan duniya. Saboda rana tasu ce. Muna taya su farin ciki, mu kuma muna alfahari da Allah subhanahu wata'ala ya mana arziki da kasancewa a cikin masoyansu. Muna roƙon su su san da mu duniya da lahira a cikin masoyan nasu.
Masha Allah, malama, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Mu ma mun gode da zuwan ku, Allah ya mai da ku gurin ku lafiya.
Lahiya rabbi. Malama, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shin ko za ki gaya mana sunanki?
Eh, sunana Maryam Abdullahi Ahmad daga Malalika.
Masha Allah. Shin ko za ki iya gaya mana irin farin cikin da kike ji a irin wannan rana?
Gaskiya ina farin ciki sosai mara misaltuwa. Sai dai mu ce alhamdulillah.
Masha Allah. Shin za ki iya gaya mana da waɗanda ke so ki gaisar a irin wannan rana?
Eh, ina gaida sa Annabi da uwan marayu da Asiya da Mardiya.
Masha Allah, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. To, makasudin haɗa wannan she program shine don tuna ranar haihuwa, ranar haɗa auren Sayyida Zahra salamullahi alaiha da Imam Ali, wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi, shine muke tunawa da shi a wannan rana ɗin. Wanda kuma wannan shine karo na 13, wato mun fara shi shekara 13 kenan da farawa. Kuma ita wannan halka ɗin ita ta fara wannan shiri ɗin, wato ta fara haɗa wannan biki na auren Sayyida Zahra da kuma Imam Ali. Wanda har aka tambaye su malam, su malam suka ce kusan duk duniya kusan wannan halkan nashi na Sayyid Zakzaki ɗin ita ne ta fara gudanar da wannan abun. Wanda kuma daga baya shine gashi 'ya'yan gida suka ɗauka, yau su kuma shekaran su 7. Kaga mun riga su da shekara 6 kenan, insha Allah.
Wannan taron da ake, wani natija ake so a cimma?
Eh, muna so mu nuna ma al'umma shi duk wani aure da wani albarka yana ya tattaru ne a bayan wannan auren Sayyida Zahra, saboda shi ne aure wannan Allah subhanahu wata'ala ya nuna ma al'umma ga wani aure da ya yi da ainihin mai tsarki zuwa ga mai tsarki, wanda kuma suka haifi tsarkakan iyalan da za su riƙe ainihin wannan duniya ɗin har zuwa ƙarshen ta. Wannan shine muke so al'umma su gane wannan aure ɗin ba kamar irin aure ba ne. Misali, wannan aure ɗin ta wuce aure irin na Sayyida Hawwa'u da kuma Annabi Adam alayhi salam, saboda shi ya haifi 'ya'yaye ne ga sunan barkatai, duka 'ya'yayensa ne dukanmu. Amma wannan tana haihuwan 'ya'yaye ne tsarka kowane za su riƙe wa'annan, wani su ne ƙusoshin riƙe wannan duniya ɗin da kuma samun lahira. Saboda haka shine muke so mu nuna ma al'umma cewa wannan aure ya fita daban da dukkanin wani aure da mutum ya saba gani ko ya saba ji, insha Allah.